Masu sauraro, barkanmu da wannan la'asariya da fatan kuna lafiya. Sunana Muhammad Hafiz Baballe, tare nake da Mahmud Lalo da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Yau Asabar 27 ga watan Janairu na shekarar 2024. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
To, ma'aikatar lafiya a yankin Gaza yau Asabar ta ce an kashe Falastina 174, sannan an jikkata wasu mutum 310 cikin sa'o'i 24 da suka gabata. Yayin da hukumar ba da agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke taimakawa 'yan gudun hijiran Falastinawa ta sallama ma'aikatanta da dama a yankin Gaza, za ku ji dalili. Sannan ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa a yau Asabar cikin bayanan sirrin da take fitarwa cewa Rasha ta ƙwace wasu ƙauyukan Ukraine biyu a wannan watan.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin za ku ji cewa a Najeriya masana a fannin siyasa na ci gaba da bayyana ra'ayoyi mabambanta dangane da dambarwar siyasa da ke faruwa a jihar Kano.
Wai na maganan wa'annan su dawo wannan jam'iyya ko wa'annan su dawo wannan jam'iyya, wannan abu ya yi sauri sauri yanzu, bayan zai kamata a fara wannan magana ba. A bar gwamna ya ci gaba da mulkin shi ƙarƙashin jam'iyya wacce aka zaɓe shi.
Sannan za ku ji yadda masu shari kan harkokin ƙwallon kafa ke kallon wasan da Najeriya za ta buga da Kamaru.
Wannan yanayin yadda Kamarun take tafiya ya nuna a ba kamar Kamarun baya ba, ga kuma irin yadda Najeriya ta zo gasar. To, a taƙaice za ka iya cewa Najeriya na da dama ta tsallaka wannan mataki na a 16 zuwa ga mataki na kwata final.
Sai kuma shirin a dawo lafiya da Baba Yakubu Makeri zai gabatar, to amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
To jama'a, assalamu alaikum. Hukumar ba da agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke taimaka 'yan gudun hijiran Falastinawa ta UNRWA ta sallami ma'aikatanta da dama bayan da Isra'ila ta ba da wasu bayanai da suka nuna cewa suna da hannu a harin da Hamas ta kai a Isra'ilan a ranar 7 ga watan Oktoba. Hukumar ta UNRWA na da ma'aikata 13,000 Falastinawa a yankin Gaza. An kashe akalla 150 tun bayan barkewar wannan yaƙi a watan Oktoba, bayan harin da Hamas ta kai a Isra'ila da ya halaka mutum 200,000. Lazzarini da ke magana da yawun sakatare na jiran na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ya sanar da Guterres wannan al'amari wanda ya kwatanta a matsayin babban zargi. A halin da ake ciki kuma, ma'aikatar lafiya a yankin Gaza a yau Asabar ta ce an kashe Falastinawa 174, sannan an jikkata wasu 110 cikin sa'o'i 24 da suka gabata. Hakan ya sa jimillar waɗanda suka rasa rayukansu ya kai aƙalla 26,257 tunda aka fara wannan rikici da ya ɓarke a ranar 7 ga watan Oktoba, a cewar ma'aikatar, wanda har ila yau ya jikkata mutum 64,797. Sakatare janar na ƙungiyar neman 'yancin Falasɗina Hussein Ashek ya yi kira cikin wata sanarwa ga ƙasashen da suka dakatar da kuɗaɗen tallafin da suke ba hukumar agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya da su sake duba lamarin. A ranar Juma'a fadar White House ta nuna cewa ana samun haske a tattaunawa da ake wajen ganin an sako ragowar mutanen da Hamas ke riƙe da su a Gaza.
He's working at this personally at his level to see if we can't get them home. That's what
Kakakin Majalisar Tsaron Amurka John Kirby ne ke cewa shugaba Biden na iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin an saki mutanen sun koma gida. Wannan shine abin da ya fi mai da hankali a kai. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa a yau Asabar cikin bayanan sirrin da take fitarwa cewa Rasha ta ƙwace wasu ƙauyukan Ukraine biyu a wannan watan. Ɗaya daga cikin ƙauyukan mai suna Vesel na kusa da garin Bakhmut, wanda ke da mazauna 200, sai kuma ƙauyen Krokman da ke kusa da Kharkiv mai mazauna 45. Ma'aikatar ta Birtaniya ta ce ci gaba da karɓe ikon ƙauyuka da Rasha ke yi a Ukraine alama ce da ke nuna cewa ta himmatu wajen ƙara ƙarfin ikonta, yayin da ita kuma Ukraine ta fi mai da hankali wajen kare kanta. Sai dai rahoton ma'aikatar tsaron ta Birtaniya bai nuna wani haske a ƙoƙarin da Rasha ke yi na karɓe ikon garin Adib ba.
To nan ba da jimawa Mahmud zai kawo mana ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu daga Najeriya. Masana a fannin siyasa na ci gaba da bayyana ra'ayoyi mabambanta dangane da dambarwar siyasa da ke faruwa a jihar Kano da ke arewa maso yammacin ƙasar. Rahotanni a Najeriya sun yi nuni da cewa akwai umarnin da fadar shugaban ƙasa ta bayar.
Na ganin an yi sulhu tsakanin ɓangaren shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma shugaban jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, lamarin da wasu ke ganin abu ne mai kamar wuya. Ko da yake shugaban tsangayar kimiyyar siyasa da alaƙar ƙasa da ƙasa a jami'ar Abuja, Farfesa Gali Sharif Ibrahim, na ganin za a iya samun maslaha idan manyan shugabannin ƙasa suka shiga tsakani a wannan al'amari. Amma ya fara ne da wannan tsokaci a hirar da suka yi da Mahmud Lalo ta wayar tarho.
To wato dambaruwa ce wacce take ga tanan ga tanan sai hali. Sannan kuma idan shi Ganduje bai zo ya bi umarni irin wanda aka bashi ba, a can dama ainihin abu ne na rukon kwarya da aka bashi shugaban jam'iyya na APC, idan bai zo ya bi umarnin shugaba Bola Tinubu ba, aka zo tantancewa, aka zo convention lokacin da za a ainihin zaɓi shugaba na jam'iyya, yana iya rasa. Kaga ƙarshe zai yi ɓatan bakatantan ba kanan, sannan kuma babu ainihin tarayya.
To Farfesa, duba da cewa kusan kowa ya riga ya harzika a wannan dabarwar siyasa ta Kano, kama daga su shugabannin ɓangarorin biyu da magoya bayan su, kamar ina mafita ga wannan al'amari yake ta yadda za a gudu tare a tsira tare?
Abin da kurin za a iya a yi in dai ana so a wannan tafiya ta tafi shine a yi sulhu. Idan aka yi sulhu tsakanin misali a ce Ganduje da shi Kwankwaso, shi Ganduje ya yarda cewa fa wanda yake sama yana sama. Sannan kuma akwai wasu mutane wanda suke kewaye da Ganduje waɗanda mutane ne ba ƙaunar Ganduje suke ba, amma shi gani yake babu wasu waɗanda yake suna son shi tamkar waɗannan mutane. To abin da ya kamata a yi, wai na maganan waɗannan su dawo wannan jam'iyya ko waɗannan su dawo wannan jam'iyya, wannan abu ya yi sauri sauri yanzu, bayan zai kamata a fara wannan magana ba. A bar gwamna ya ci gaba da mulkin shi ƙarƙashin jam'iyya wacce aka zaɓe shi. Idan aka ce 2027 a shi wannan shekara ta zo lokacin da za a sake ainihin wani zaɓe, a wannan lokaci ana iya ce to in mutum ya canza sheka zai canza ne saboda menene yake ganin ya fi mai alkhairi, menene zai ba shi dama ne ya ci zaɓe. To ai kaga ita NNPP ta kafu, kafuwar da ta yi shine 'yan nuna ta nuna ko Supreme Court ta ba su mulki ko kar ta ba su, 'yan Najeriya sun san cewa NNPP wannan jam'iyya mai kayan marmari ita ci zaɓe a Kano. Sannan kuma rashin bata mulki ba abin da zai haifar banda koma baya da cikas ba a jihar Kano ba, face a ainihin gabaki ɗaya a ainihin Najeriya gaba ɗaya. Saboda menene rahotanni da suke zuwa, sannan kuma a ce 2027 ɗin ma ta zo ana so a ci Kano, ita jam'iyya mai mulkin tana iya ta rasa Kanan idan aka ce da ƙarfi da yaji za a yi. Saboda haka abin da ya kamata a bi shine abu da lalama, a bi cikin ruwan sanyi. A shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso abu ne dama na a zo a tattauna a zona. Yau in muka dawo APC misali, menene namu, menene za mu samu, me muke da shi, sannan irin fa'ida za mu riƙe mu ci gaba da tafiya da shi yawa. To kaga kenan idan aka ce za a zo tun yanzu a ce za a ɗinke wannan baraka, abun ina ga ba zai yi ba. Saboda shi Ganduje gani yake shi shugaba ne na jam'iyya ta APC gaba ɗaya a ƙasa, duk da yake dai na wucin gadi. Shi kuma Kwankwaso gani yake yana da ainihin tubali babba wanda ba a jihar Kano kaɗai ba, a ainihin siyasar Najeriya gabaki ɗaya. To wannan sasantawa tsakanin Ganduje da Kwankwaso a yanzu, mun san cewa sulhu shine ya fi alkhairi. To amma a halin yanzu ɗin nan dole sai idan ɗaya zai sako ƙasa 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 ya yarda cewa an fi shi, wane shugaban shi ne. To in aka yi haka a bada haƙuri, manya sarakuna waɗanda suke na wasu wurare da dama, shugabanni waɗanda suke na ƙasa gaba ɗaya, a zo a zauna a yi wannan sulhu. Amma in ba haka aka yi ba, wannan gaba tsakanin Kwankwaso da Ganduje ba ni da tsammanin za ta iya ta yanke.
Shugaban tsangayar kimiyyar siyasa da alaƙar ƙasa da ƙasa a jami'ar Abuja, Farfesa Gali Sharif Ibrahim kenan a hirarsa da Mahmud Lalo. To nan gaba kaɗan za ku ji yadda masu sharhi kan harkokin ƙwallon ƙafa ke kallon karawar da Najeriya za ta yi da Kamaru.
Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
To, jama'ar ƙasar Haiti na zama cikin yanayi na zulumi bayan da wata kotun Kenya ta hana tura 'yan sandan Majalisar Ɗinkin Duniya ƙasar don yaƙar ƙungiyoyin 'yan daba da suka addabi ƙasar wacce ke yankin Karibiya. Hakan ya sa jama'a ke zaune cikin yanayi na rashin tabbas da fargaba tun bayan da hukuncin da kotun ta sanar a ranar Juma'a, yayin da rikicin ƙungiyoyin 'yan dabar ya kai wani sabon matakin karɓe ikon babban birnin ƙasar. Wannan muryar wani mazaunin Port-au-Prince, babban birnin ƙasar ta Haiti kenan, yake korafi kan yadda ƙungiyoyin 'yan daba suke kuntatawa rayuwarsu, yana mai cewa sai su kwashe kwana 4 a jere suna kai har-hare. Shugaban Kenya William Ruto ya ce zai ɗaukaka ƙara kan hukuncin kotun, yayin da babu tabbas ko sauran ƙasashen da suke alkawari za su tura nasu dakarun. 'Yar wasan tennis 'yar ƙasar Belarus Aryna Sabalenka ta lashe kofin gasar Australian Open na ajin mata bayan da ta doke abokiyar karawarta ta ƙasar China Zheng Qinwen da ci 6-3 da 6-2 a yau Asabar. Dama dai Sabalenka mai shekaru 25 ita take riƙe da kofin gasar ta Australian Open. Ta kuma kai wannan wasan ƙarshe ne bayan da ta doke 'yar wasan Amurka Coco Gauff. Ita ce mace ta farko da ta sake lashe kofin gasar a jere tun bayan Victoria Azarenka da ta cimma hakan a shekarar 2013. Yanzu Sabalenka ta ɗauki hanyar shiga ajin fitattun 'yan wasan tennis irin su Ash Barty, Serena Williams, Maria Sharapova da kuma Lindsay Davenport.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai gasar cin kofin nahiyar Afirka da ake bugawa ƙasar Ivory Coast. A yau Asabar ɗinnan ne ake fara buga wasa na zagayen 'yan 16, inda ƙasar Angola za ta kara da Namibia, sai kuma Najeriya da Kamaru. A hirar da ne da mai sharhi kan harkokin ƙwallon ƙafa Abdulkarim Abdullahi Tsoho, na fara da tambayarsa ko ya yake kallon wasan da za a fara buga tsakanin Angola da Namibia.
Na to ka san kusan wannan za a iya cewa wasa ne da ba a yi tsammanin a samu irin wannan wasan a zagaye na 'yan 16 ba. Wasa ne da kusan ya fi kama da wasa na rukuni. To amma idan aka ɗauki yadda Angola suka yi ƙoƙari da irin rukunin da suka fito da yanayin ƙwallon da suka buga a rukunin, a tabbas ba zai zamo abin mamaki ba kasancewarsu a wannan matakin. Haka Namibia ma wasa ɗaya kusan da ta nasara kan Tunisia shine abin da ya kata wannan mataki har ta kaga buga wannan wasa. To amma idan aka duba kamar yanayi na shi kansa ƙoƙari tsakanin waɗannan ƙungiyoyi da kuma yanayin yadda suka buga gasar a bana, za ka iya cewa ita Angolan ita ce take da dama mafi girma na iya samun nasara da tsallaka zuwa zagaye na gaba a wannan gasar ko a wannan wasan na yau.
To ya kake kallon wasan Najeriya da Kamaru wanda sun saba fafatawa?
Na'am. So ka sa akwai wani abu a tsakanin Najeriya da Kamaru, a mafi yawancin lokuta duk sanda za a haɗu akan yi wasa na zagaye na 16 ko kuma wasanni na ƙarshe. Kamarun ta kan samu nasara da haɗuwarta da Najeriya wasan ƙarshe, za ga an yi haka guda uku, 1980 da 88 da kuma shekarar 2000. Amma bayan nan duk haɗuwar Najeriya da Kamaru a irin wannan zagayen kusan Najeriya ce take yin nasara. Haka zalika kuma a kusa kusan na yanayin yadda Kamarun take tafiya ya nuna a ba kamar Kamarun baya ba, ga kuma irin yadda Najeriya ta zo gasar. To a taƙaice za ka iya cewa Najeriya na da dama ta tsallaka wannan mataki na a 16 zuwa ga mataki na kwata final, wato dab da kusa da na ƙarshe.
To amma gaba ɗaya yaya ka kalli gasar da sauran gasannin da aka yi a baya?
So gasar kasan ta bana, kamar yadda ake ta magana a kanta, ta zo da bambanci, ta sauya fiye da yadda ake tsammani. An ga gasa wadda idan ka koma kana duba za ga akwai ƙasashe da a junansu suna da gasar nan guda bakwai, kamar ita Ghana, ƙasar Tunisia da Algeria. Amma dukansu kaga ba sa wannan zagaye na biyu. Idan ka duba irin ƙasashen da suka zo wannan mataki da yadda ƙasashe irin su Masar suka yi faɗi tashi wajen kaiwa ma ga zagaye na biyu da irin makin ma da suka haɗa, wannan zai tabbatar ma da cewa gasar tabbas ta zamo zakaran gwajin dafi kuma ta zamo gasa mafi ƙayatarwa a kusan duk gasannin da aka buga a baya.
Kuma wannan yana da alaƙa da yadda muke ta magana ci gaba na ƙwallon ƙafa da aka samu a nahiyar tamu ta Afirka, wanda a da za ƙasashe kusan musamman ma ɓangaren Laraba a sukan mamaye gasar, amma wannan karan sun fi kowanne ɓangare shan matuƙar wahala. Wannan ya nuna ba wai iya ƙarfi yanzu ɓangaren yammacin Afirka da tsakiyar Afirka da sauran ɓangarori suke sa ƙwallon ba, su ma suna da wannan dabarun na wasa kamar yadda ɓangaren arewaci na Afirka a baya suke da irin wannan dabarun.
To amma kana ganin kiraye-kirayen da wasu masu sharhi kan ƙwallon kafa ke yi na cewa hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ya kamata ta ƙara wa nahiyar Afirka wato gurbi na buga gasar cin kofin duniya, kana ganin wannan rawar da suke takawa za su iya taka makamanciyar ta haka?
Eh, ka san abin har yanzu kusan yadda ake ganin Afirka har yanzu akwai sauran tafiya a yanayin misali ƙwallon da suke buga kansu kai matakin takwarorinsu na sauran nahiyoyi, musamman ma nahiyar Turai da a yammacin America kenan, South America. So amma idan ka ɗauka za ga Afirka ta fara ta da a ba taɓa ganin ƙasar Afirka a wasan kusa da na ƙarshe ba. Amma yanzu a na ko gasar da ta wuce shekara 2022 a ƙasar Qatar, Morocco ta karya wannan alƙadarin, ta je wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin duniya. Wannan ya tabbatar da cewa Afirka ta taso ta fara towa, kuma babu shakka nan ba daɗewa ba ƙasashen Afirka idan suka karɓi wakunci za su ba da jakadanci mai kyau, kuma za su iya ƙoƙarin da ba tsammani ba, saboda ana dab da fara samun ƙasashen Afirka a cikin masu yunƙurin lashe a gasar ta duniya ma gaba ɗaya.
Mai sharhi kan harkokin ƙwallon kafa Abdulkarim Abdullahi Tsoho kenan a hirar da ne da shi. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samun a tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Haka kuma a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin samun labarai da dumudumin su. To yanzu agogo a nan Washington DC na cewa ƙarfe 10 na safe da minti 17. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Matafiya a dawo lafiya. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na dawo lafiya. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku a daidai wannan lokacin. Yau shirin zai nazari ne akan alƙalumar da hukumar kiyaye hatsarra a Ghana ta Road Safety ta fitar a bara na hatsarin asarar rayuka da aka samu cikin watanni shidan farkon shekarar 2023, inda mutum 1,086 ne suka mutu. Sai dai ƙididdigar da hukumar ta fitar na cewa adadin ya ragu da 214 idan aka kwatanta da daidai wannan lokacin a shekarar 2022. Wata ƙididdiga da hukumar Road Safety ta Ghana ta fitar ta nuna an samu raguwa ta kowane fanni na tsarin ababen hawa da kashi 11 cikin 100, sai dai raunuka da aka samu ne kawai ya ragu da kashi 2.5 cikin 100. Gabaki ɗaya mutane 1,086 ne suka rasa rayukansu a cikin hatsara 6,904 daga watan Janairu zuwa Yunin bara. Adadin da ya ragu idan aka kwatanta da mutane 1,300 da suka mutu a shekarar 2022 cikin hatsara 7,687 a daidai wannan lokacin. To koya alƙalumar suka kasance a watanni shidan ƙarshen shekarar 2023? Tambaya kenan da na yi wa Muhammad Hashim, jami'i a hukumar Road Safety a Kumasi da ke yankin Ashanti, wanda ya min bayani kamar haka a tattaunawa da muka yi da shi.
Sunana Muhammad Hashim Sidi Madani.
To Muhammad Hashim, ko kana da alƙaluma game da hatsarin da ya faru a shekarar 2023 da muka kammala?
Na'am, gaskiya ne wancan shekara mun hada statistics mu duka gaba ɗaya tun farkon shekara, wato watan nan na Janairu kenan, har zuwa ƙarshen wata wanda wata na Disamba kenan. Eh, da muka kammala statistics mu duka gaba ɗaya, mun samu adadin hasarin da ya faru a cikin wannan shekara 14,135. Adadin hasarin da ya faru cikin wancan shekara duka gaba ɗaya kenan. Sa'annan a cikin wayan ga 14,135 an samu rauni 15,409.
Sannan aka samu mutane da suka rasa rayukansu a cikin wanga hatsari gaba ɗayanta 2,276, yadda wancan shekara ya kasance mu da kenan.
To idan ka kwatanta da shekarar 2022 da kuma hatsarin da aka samu ko kuma rayukan da aka rasa a shekarar 2023, za ka iya cewa an samu raguwa ne ko ƙari aka samu kan abin da kan shekarar da ta gabata?
Na'am, idan mun duba a cikin shekara 2022 da 2023, za mu ce an samu raguwa ƙwarai a cikin wayannan ababa guda uku da na faɗi duka gaba ɗaya. Ko muna ce musu CID, wato crashes, injuries and deaths kenan. A wato crashes yana nan masarin hadari ya faru gaba ɗayansu, sannan injuries kuma wato raunin da aka samu a cikin wayannan hadurran da suka faru, sannan death, rasa rayukan da muka yi gaba ɗayansu. Wancan a cikin shekara 2022 mun samu adadin hadarin da suka faru 14,960. 14,135. Shi sa idan mun duba mun samu ragowa wurin kusan 700 da yankai. Eh, mun samu ragowa ƙwarai. Sa'annan kuma idan mun duba injuries, wato
raunuka da aka samu, na'am.
Da aka samu, eh, a cikin shekara 2022 mun samu 15,690 kenan.
Wato 15,690.
15,690. Eh, sannan idan mun duba wancan shekara mun samu 15,409. Shi sa idan mun duba mun samu ragowa wurin kusan 200.
200, na'am.
Eh, 200 kenan. Idan mun duba rayukan da aka rasa kuma 2022 mun samu rashin rayuka 2,373. Amma wancan shekara mun samu 2,276. Shi sa idan mun duba muka compare din da mun samu ragowar 97 kenan a cikin rayukan da muka rasa.
Wato, na fahimce ka, a dukkan fannonin abin da kuke ce ma the crash, the injuries and the death, wato waɗannan fannoni na hatsarin da raunuka da kuma mace-macen da aka yi, an samu ragi a kan shekarar 2022.
Eh, da haka nan ne.
To bari mu datsa aya daga wannan ƙididdiga da ka bamu akan hatsarin ababen hawa a shekarar da ta gabata a ƙasar Ghana. Muhammad Hashim Sidi Madani kenan, babban jami'a hukumar Road Safety. Yanzu kuma bari mu duba wani labari inda mazauna unguwar Ashaiman a yankin Greater Accra, babban birnin Ghana, wanda suka nuna fushinsu akan lalacewar hanyoyi da gadojin unguwar. Lamarin da ya kai su ga yin barazana na hana gudanar da harkokin siyasa a mazaɓar a wannan shekarar zaɓe ta 2024 har sai gwamnati ta biya bukatunsu. A jiya Juma'a ne dai 'yan unguwar Ashaiman suka yi zanga-zanga, kana suka yi tattaki zuwa ofishin hukumar kula da hanyoyin birane ta ƙasa domin gabatar da kokensu akan lalacewar hanyoyinsu. Wasu da suka zanta da mu cewa suke. Ta ce Ashaiman ta cancanci a kyautata mata saboda muna biyan haraji, amma muna mutuwa. Tafiyar da bata wuce minti 10 ba sai ta ɗauke ka zuwa sa'a guda ko sa'o'i 2 kafin ka isa inda za ka je. Shi ma wannan malamin cewa yake.
The MP doesn't fix roads, right? So he being our mouthpiece, but
Mun san dai ɗan majalisa ba shi ke gyaran hanya ba, amma tun da yake shine wakilinmu a majalisa, ya kamata ya tabbatar da an gyara mana hanyar mu, amma gwamnati ba ta kula da mu. Yanzu ni da wa'annan 'yan uwana, inda ni ne za mu kwana a nan don nuna damuwa cewa muna shan wahala. Ya ce ni ba ɗan siyasa ba ne, amma ɗan ƙasa ne wanda ya damu da ci gabanta.
I'm a concerned citizen. I'm fighting for the betterment of Ghana.
Akan wannan batu ne kuma na tattauna da Sarkin Zango Ashaiman, wanda ya bayyana kansa kamar haka, kana min tsokaci.
Sunana Alhaji Ibrahim Sani.
Sarki Zango na Shama. A gaskiya ne, in ka shigo a Shama babu da hanyoyi, hanyoyin mota duka sun ɓata, hanyoyin duka ba kyau. Saboda shi manya da matasa da shugaba shi da MP.
Dan majalisa ku.
Ya majalisa baya sai suka yi takarda, aka yi demonstration, aka kai ma a municipal assembly, za a kai ma shugaba kama a zuwa gyara musu hanyoyi na mota. To, kamar wata 3 ko 4 ke na hawa yau ba ji komai ba. So shi cikin jiya ko shekaran jiya MP da kansa ya je ya nemi mashin da sauransu, ya fara gyara hanya shi da kanshi, yana wani dabara kaɗan. Amma musamman gwamnati ai kuka, aika mutane, an aika wasikoki, still ba zo sun gyara mana hanyar mota ba.
Waɗanne irin matsaloli ne kuka fuskanta sakamakon wannan rashin hanyoyin?
Eh, matsaloli ne na farko akwai municipal assembly wanda ke matsayin gwamnati, kuma muna da urban roads wanda suke kula da hanyar motoci. To, wurin kan mun yi magana da urban roads, suna gwada budget da suka yi duka ba su kuɗi ba, ba kuɗin da ya zo. Saboda ya mata mu kai kuka zuwa ga gwamnati through municipal assembly, so central government ya zo ya gyara mana hanyar motoci. To, an yi haka, an yi demonstration, an yi kuka, an yau wata 3 ko 4 kenan, har yau ba za a yi komai ba. Kuma shekaran ya shiga shekarar siyasa kenan, saboda shi mutane na magana kamar ba haka kai ba dai ba su yadda a zuwa wani siyasa garin ya.
To madalla, a nan ne kuma za mu dakatar da wannan shiri har sai sabon mako idan Allah ya kai mu ku ji mu ɗauke da wani sabon shiri. Yanzu a madadin dukkan waɗanda kuka ji muryoyinsu da ma ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na muryar Amurka, musamman Julie Lazarus Gresham da ta daidaita mana sautin shirin. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku. A huta lafiya kuma a dawo lafiya.
A gaida Baba Yakubu Makeri, yanzu kuma ga labaran duniya a taƙaice.
Ta hukumar ba da agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya da take taimakawa 'yan gudun hijiran Falasɗina ta UNRWA ta sallami ma'aikatanta da dama bayan da Isra'ila ta bata wasu bayanai da suka nuna suna da hannu a harin da Hamas ta kai a Isra'ilan a ranar 7 ga watan Oktoba. Hukumar ta UNRWA na da ma'aikata 13,000 Falasɗina a yankin zirin Gaza. An kashe akalla 150 tun barkewar wannan yaƙi a watan Oktoba bayan harin da Hamas ta kai a Isra'ila da ya halaka mutum 200,000. A halin da ake ciki kuma, ma'aikatar lafiya a yankin Gazan a yau Asabar ta ce an kashe Falastinawa 174, sannan an jikkata wasu 110 cikin sa'o'i 24 da suka gabata. Hakan ya sa jimillar waɗanda suka rasa rayukansu ya kai aƙalla 26,257 tunda aka fara wannan rikici da ya ɓarke a ranar 7 ga watan Oktoba. Sakatare janar na ƙungiyar neman 'yancin Falasɗina Hussein Al-Sheikh ya yi kira a cikin wata sanarwa daga ƙasashen da suka dakatar da kuɗaɗen tallafin da suke ba hukumar agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya da su sake duba lamarin. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa a yau Asabar cikin bayanan sirrin da take fitarwa cewa Rasha ta ƙwace wasu ƙauyukan Ukraine biyu a wannan watan. Ɗaya daga cikin ƙauyukan mai suna Vesel na kusa da garin Bakhmut.
To masu sauraro, da kuma haka muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan lokaci, sai kuma an jima da misalin ƙarfe 9:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, za mu sake dawa da wani sabon shirin idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin Mahmud Lalo da ya karanto labarai da kuma Fiona Wamayi wadda ta daidaita mana sauti da bada umarni, sai injiniyan mu Kevin daga nan birnin Washington DC.